Ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Mu bar raina kankana na amfani cikin jikinmu. Lemu, abarba, gwanda na amfani a rayuwarmu. Talatalau siri haɗa ayaba na amfani a jikinmu. Zogale ko yakuwa in mun ci zai gina duk jikinmu.
Abincin mu maganin mu shine zai gyara lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara.
Tufa ana nomanta kusan a ɗaukacin nahiyoyin da suke cikin duniya. An ce ta samo asali ne daga tsakiyar nahiyar Asiya. Masana sun ce idan dasa bishiyar tufa aka yi, ba ta yin tsawo da yawa. Amma idan shuka ta aka yi daga irinta, tana yin tsawo ya kai har mita 12 ko a ce ƙafa 39. Ƙasar Turkiyya ta kasance ƙasar da aka sani a matsayin asalin tufa. Wani abin mamaki shine wannan abinci mai suna tufa, ko in ce kayan marmari kamar yadda Malam Bahaushe ya sani, ta fi kowane kayan marmari daɗewa a duniya. An kuma yi ittifaƙin cewa Turawan mulkin mallaka ne suka fara kai tufa ƙasar Amurka da kewayenta. Amma fa ƙasar Amurka ɗin ta kasance inda aka fi yin amfani da ita tufa ɗin a yanzu a ƙasashen duniya. A can baya sarakuna, attajirai da manyan malamai ne kawai ke iya amfani da tufa a matsayin abincin alfarma. Ko baƙo sarki ya yi, tufa na ɗaya daga cikin kayan marmarin da za a sauƙi baƙo da shi. Masu ilimi sun ce daɗewar bishiyar tufa ko tsufanta shi yake sa ta ta yi zaƙi da yawa a kan yarinya ko budurwar tufa da ba ta da shekaru da yawa. A ƙasar Ingila kaɗai akwai ire-iren tufa fiye da 2,000 a yanzu haka. Haka kuma akwai wani yunƙuri na wata ƙungiyar samar da kayan marmari a duniya da ta ƙudiri ganin an samar da isasshiyar tufa a ƙasashe sama da 38 na duniya wanda ba su da wannan bishiya ta tufa ɗin a cikin wannan ƙasashen. A cikin rukunai na tufa akwai wacce ba ta ciwuwa saboda ɗacinta, amma in aka sarrafa ta sai kaga ta samar da lemon tufa mai matuƙar zaƙi da daɗi. Yawancin tufa da suka fi kowanne zaƙi ana samun su ne a nahiyar Asiya. Tufa na ɗaya daga cikin kayan marmarin da suke da sauƙin sufuri daga wani ɓangaren na duniya zuwa wani ɓangaren na duniya. Masana na cewa ita tufa an samo ta ne daga irin wata bishiya daban wacce ba daga bishiyar tufa ba ce. Game da amfaninta a jikin ɗan adam kuwa, tufa na ɗauke da sinadarai da dama da suke da matuƙar amfani ga rayuwar ɗan adam. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, a cikin tufa akwai 'ya'yan tufa ko ƙwallayen tufa, wanda masana sun ce bai kamata a rinƙa haɗiye wa'annan ƙwallayen ba, saboda suna da wata guba wacce za ta iya wa mutum lahani idan yana haɗiyarsu da dama ko yana haɗiya da yawa a yayin da yake cin tufar. Kuma masana sun ce in mutum ma ya haɗiye su ba da yawa ba, ko da yaushe yake haɗe wannan ƙwallaye ko 'ya'yan ba, to ba lalle ba ne ma su iya cutar da mutum. To wannan kaɗan daga cikin bayanin da muka yi akan tufa ya nuna mana tufa abincinmu ce kuma maganinmu ce.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
To masu kallon mu, barkanku da wannan lokaci da kuma sauraron mu da kuke da kallon mu a cikin wannan shiri na abincin mu maganin mu. Kaɗan daga cikin abubuwan da kuka gani kenan a kan shi wannan abin da muke kira tufa ko apple a turanci. Baƙon na wannan satin baƙo ne wanda kuka saba ganin fuskarsa a cikin wannan shirin, kuma shi zai ja ragama ko akala wannan shirin wajen yi muku bayani akan wannan tufa apple ga jikin ɗan adam, amfaninta da komai da komai.
Bari mu miƙa ku a an ce waƙa a bakin mai ita dai ta fi daɗi.
Assalamu alaikum. Ni dai naku a kullum Nazir Ahmad Muhammad Sharifai, wanda kuwa sani ɗin nan dai, ma'aikaci a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, kuma ɗan a ɓangaren dafe-dafen abinci marasa lafiya har ma da masu lafiya. Sannan kuma memba a ƙungiya ta ƙasa na waɗanda suke harkar abinci na marasa lafiya da suke kwanciya a asibiti a ƙasa da kuma jiha. To, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, ku ji dai sunan Malam Nazir Ahmad Sharifai, wanda yake wanda ba bako ba ne a cikin wannan fili namu ko wannan shiri na abincin mu magani. To Malam Nazir Ahmad Sharifai, za mu fara bayani ga masu kallon mu, shin me ma tufa?
Assalamu alaikum. Tufa ga ta dai muna kallo, ga ta muna gani, ga kuma gata a gabanmu haka. Wannan da ita ake kira tufa. Kun ganta ja, sannan da akwai wata za ku ganta ita ma gata a launin koriya. Sannan idan aka yanka ta, kun ga yadda take. Sannan akwai wata karin magana da Turawan Welsh suke cewa "An apple a day away from doctor." Ma'ana, idan ka ci tuffa guda ɗaya a wannan ranar, za ta nesanta ka da likita. Abin nufi a nan shine in kai tufa guda ɗaya, za ta wadatar maka da jikinka da ƙarin lafiya da saboda sinadaran ta kunsa. Don haka a ranar ba lallai ka ga likita ba. Karin dai magana ne dai.
Karin magana ne dai, ba dai za mu ce gaskiya ba ne abin haka yake.
haka Ba za to lamari ne dai haka dai suka faɗa, saboda amma abin da suka faɗa haka saboda abubuwan da take da shi na amfani a jikin ɗan adam, Malam Tijjani.
To jama'a, kun ji kaɗan daga cikin bayanin tufa daga wurin baƙonmu na wannan sati, Malam Nazir Ahmad Sharifai, wanda ya ɗan fara mana bayani. To Malam Naziru, me za ka ci gaba da gaya wa masu kallon mu akan ita kuma amfaninta ga jikin ɗan adam gaba ɗaya?
Wannan ka zo da magana wacce ya kamata a bar dubawa ce, kuma ya kamata mutane su sani. Wasu suna ɗaukar tufa wani ɗan itace ne wanda ake ci na jin daɗi ko kuma na masu iko.
Ko masu hali dai.
Ko masu hali.
Wanda da ya ga zai iya
wanda ya saboda a da tana da karanci ma, sai yanzu ne ma da ana iya shuka ta nan ma muka ganta. In mutane suna bin manyan titina za su ganin ta tana da yawaita, hatta kai ta kama yanzu ana shiga da ita kasuwa. Ana da sai a kwali za ga ana shigowa da ita, sai a ce mana daga Makka ko kuma daga Isra'ila ake kawowa. To amma yanzu gashi ta yawaita. To amma dai tana da matuƙar muhimmanci da amfani ga jikin ɗan adam, a bisa la'akari da irin sinadaran da take kunshe da su a cikinta. Ita dai tufa da kuke ganin ta, wannan tufa ɗin tana da kunshe da sinadarai kashi-kashi waɗanda suke da matuƙar amfani ga jikin ɗan adam. Na farko, tana kunshe da sinadarin vitamin C a jikinta, wanda da wannan totuwar da take ciki, nama da fatar duk baki ɗaya suna da muhimmanci. Ba a cire fatar, ba a cire totuwar idan za a ci. Abu ɗaya da ake cirewa shine wannan ƙwallon da kuka gan shi gashi a ciki. Bari an ciro muku shi ku gan shi, wanda shi kuma yana da matuƙar hatsari ga lafiyar ɗan adam, saboda yana ƙunshe da wani sinadari da ake kiran shi cyanide. Kun gan shi, bari an ɗora muku shi a kai haka ku gan shi. Wannan shine ƙwallon. Yana da matuƙar hatsari ga rayuwar ɗan adam. Yana da sinadari wanda yake na guba ne da ake kiran shi cyanide, wanda yana iya haddasa rashin rai ma. To don haka ya kamata duk wanda yake amfani da tuffa idan ƙoƙari yana cire wannan ƙwallon yana jefarwa, dan ba za a gan shi ba, yana tsakiyar, sai ka yanka ta tukunna za a ga ƙwallon a tsakiyarta, a cire shi a To ba shi muke magana. To wannan dai shine ɗaya daga cikin rashin amfani, amma amfaninta kuma ya fi wannan ɗin yawa da yawa.
Kamar dai kana bayanin cewa duk wanda zai samu ya ci shi wannan, ita wannan tufa ɗin, ya cire wannan
ya yanka, ya tsaga ta biyu, ya cire wannan ƙwallon da yake ciki. Za ka same shi a ciki, a ɗan cikin wani ɗan kwanso.
Kaga dai ka fara mana bayani akan rashin amfanin
Wani abu daga cikin rashin amfanin, amma abin da mun zamu magana, amfaninta yana da yawa sosai ma kuwa, saboda waɗannan sinadaran da muka yi magana ta kunsa. Yanzu misali, akwai misali jijiyoyi na ƙwaƙwalwa. Cin tufa yana taimakawa waɗannan jijiyoyi sosai ma kuwa, domin yana rage kamuwa Da mutuwar ɓarin jiki, saboda nan jijiyoyin da suke kai jini suna da matuƙar muhimmanci. Kuma a wannan jijiyoyin na ƙwaƙwalwa akwai wani nau'i na mutuwar ɓarin jiki wanda ake kiran shi thrombotic stroke, wanda wani reshe ne na jijiya wanda yake kai jini wa ƙwaƙwalwa, yake kai jini nan wuraren. To shi wannan idan ya toshe, wannan jijiyar idan ta toshe, wannan shi ake kira thrombotic stroke. To ita tufa tana taimakawa wajen kawar da wannan nau'in na cutar. To banda wannan ma akwai ciwo na mantuwa wanda da Turanci ana kira dementia. Tufa tana da matuƙar muhimmanci, saboda idan kana amfani da tufa, to tana kawar da wannan ciwon, tana yi maka garkuwa da wannan ciwon. To banda wannan ciwon na dementia, shi kuma wannan ciwon na dementia har yakan ci gaba ma idan wani ciwon shi Alzheimer. To shi kuma ciwon na Alzheimer, shi za a ga jikin mutum yana rawa haka, kai abu haka ba wani babba ba, ko abu zai ɗauka haka, zai ɗauki wannan kofin, hannunsa ba zai tsaya kar ba, za a ga hannunsa ina rawa, yana karkar karkar kar haka yana rawa. To yin amfani da tufa shi ma yana taimakawa wajen kawar da wannan. Banda wannan, ga masu kiba waɗanda suke so su rage kiba, to su dimfari yin amfani da tufa, za su ga suna raguwa yadda ya kamata, da kuma bisa ƙa'idojin da suka zo waɗanda suke masana abinci suka ɗora su akai, ko likitoci suka ɗora su akai. Ba ita tufa ita kaɗai ba, amma ita akan kanta tana rage ƙiba. Ko ka yi ta a inda take kamar yadda ka ganta, kamar kulura ɗin nan, kamar ruwa ɗin nan, ko kuma ka ɗauke ta a haka ɗin nan kana cinta, za ta rage maka ƙiba. Kuma banda haka, tana rage kitse a cikin jini mara amfani wanda ake kiran shi LDL. Sannan shi wannan kitsen ba shi da amfani na mace ne, tana rage shi sosai ma kuwa, wanda shi yana haddasa ciwuka da yawa irin su ciwon zuciya da ciwon hawan jini da kuma irin mutuwar ɓarin jiki. To don haka tana rage wannan. Sannan ga mata tana da matuƙar muhimmanci, kamar waɗanda suke, tana rage kaifin kamuwa da ciwon daji na mama da mata suke fama da shi. Yin amfani da tufa yau da kullum shi ma yana garkuwa ga wannan ciwon na mama wanda mata suke, yake damun mata sosai ma kuwa. Da haka muna ba su shawara. Kuma banda wannan ma, su akan kansu ma matan ma yana wadatar da su da ni'ima. In dai a ce za ta iya cin tufa guda ɗaya, to yana wadatar da, ba sai ta je tana neman magunguna ba irin wanda ake sayarwa ɗin nan, wanda suke a ƙarshe suna da illolin za su lalata musu jikinsu. To irin waɗannan abubuwan yana da matuƙar muhimmanci tare da su. Sannan ga mai ciwon shuga, saboda tufa ɗin da kuke ganin ta dai, kun ganta, dukkan 'ya'yan itace Allah ya mu akwai wata baiwa da za ga wani harza-harza haka. To shi wannan fiber ɗin shi ma yana da matuƙar muhimmanci wajen ga masu ciwon shuga, don yana rage karsashin shi ciwon shuga, yana daidaita wannan, yana daidaita shuga ɗin da yake cikin jini. Banda wannan magana ciwon suga ɗin kuma, ita dai tufa ɗin nan tana ƙunshe da sinadari na vitamin C. Tana taimakawa sosai ga wajen fata, a kyan fata da ingancinta da lafiyarta da kuma gashin jikin ɗan adam. Duka tufa tana taimakawa wajen, kuma tana da antioxidant wanda muke magana tuntuni, muke magana, wanda yake taimakawa wajen cire ƙwayoyin halitta matattu waɗanda suke toshe hanyoyin jini, kuma in aka bar su suna zama irin ciwon daji ɗin nan. To ita tufa tana da wannan sinadaran na antioxidant wanda in ya shiga cikin jini yana ɗaɗɗebe irin waɗannan ƙwayoyin halitta ɗin, yana canza musu launi su zama abu mai amfani, ko kuma a watsar da su cikin jini. To wannan yana da, waɗannan su ne kaɗan daga cikin amfanin yin amfani da ita wannan tufa ɗin da muke gani.
To Malam Naziru, gaskiya ni kaina na ji daɗin wannan bayani da kai, da ni kaina ba abocin cin ta ne, kuma kawai dai ina ci ne bisa sha'awa da kuma ra'ayi, amma ban san ma ni dai amfanin ta ba kamar yadda kake faɗa yanzu. To masu kallon mu, kaɗan daga cikin dai bayani da kuja akan ita tuffa da Malam Naziru yake mana bayani akan ta, wanda yake ƙwararre ne na ɓangaren abinci wanda yake na marasa lafiya da yake kula da su a babban asibiti na Malam Aminu, asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan da ke jihar Kano, wanda shi yana ɗaya daga cikin da suke ba wa marasa lafiya ƙa'idojin abin da suke likita ya ba su dama Ta abin da za su ci, to su suke haɗa musu abin da ya kamata su yi, ko kuma su ba su shawara yadda za su sarrafa wannan kayan abinci. Malam Naziru, ka yi bayani akan amfaninta gaba ɗaya na tufa, kaɗan daga ciki. To kamar wajen sarrafa ta fa, kaga kamar yanzu yadda aka kawo wannan ɗin haka, na ga dai gashi ruwa ne. To amma ban san ya aka yi ya zama ruwan nan ba haka.
Yawwa, to wannan kun gan shi dai gashi, wannan ruwan tufa ne. Ana sarrafawa da na'urar da take matse ita wannan tufa ɗin, ta fitar da ruwan da yake cikin jikinta, sannan ta cire diddigar.
Shine kamar mai na'urar sunansa kamar?
Akwai juicer, akwai kuma
Kamar juicer wanda ake haɗa shi lemo na wannan.
Na wannan.
Wanda amma ba wani sinadari za a ƙara An sa shi Zai matse.
Ba wani sinadari ake ƙara. Zai matse ta.
Shine wato wannan matsatsiyar tufa ce.
Wannan matsatsiyar tufa ce da kuke ganin ta nan wajen, kuma sannan za ka iya shanta, ba wani abu ne. Amma a kula lokacin da za a yi, a yayyanka ta ƙanana, a fitar da waɗannan ƙwallayen da muke magana, kada a sa su a ciki, saboda su ƙwallayen su zama guba.
To a wajen haɗawa, shi wannan abin da kuke matsewan yana cire wannan ƙwallayen ne?
Ai shine nake magana cewa in za a yi, ai ba haka za ka sa ta gudanta a cikin wannan na'urar, ai ba ta ɗauka ba. Sai ka same ta kamar inda kuka ga wannan, ka yanka ta biyu haka, sannan sai ka zo ka yanka ta haka, sai ka cire ƙwallayen nan, sai ka ajiye su a gefe. Yawa, yanzu misali kaga ka yanka haka, sai ka zo sai ka sake yanka ta haka. Kaga wannan ƙwallon gashi ka cire shi dama na wannan ɓangaren. Sai a zo a samu wannan kuma ita ma haka, ka yanka ta haka, ka sake yankawa haka. Shikenan, idan ka sa ko a blender kake da ita ko kuma wannan na'urar juicer kake da shi, zai ba ta sauƙin wajen karɓarta da kuma matse ta yadda take so. Wannan shine.
Shine ta yadda muka samu shi.
Shine da muka samu wannan ruwan.
Wanda shi kuma ruwan ai kaga akwai fatarsa ta baya da waye.
To ai shi duk waɗannan abubuwan da suke jikin fatar ta bayan da abin da yake cikin wannan totuwar gabaki ɗaya, duk wannan ruwan ya ƙunshe su. Saboda me? Saboda abin da ake magana ake juice contains all the nutrients. Shi wannan ruwan yana ɗauke da duk wani sinadari da ita tufa ɗin take ɗauke da shi.
Wannan ana magana, kaga wani ka ce juice, zai zaci kama wani abu na gwangwani ko na roba.
To ai shi ma gwangwanin da aka haka suke samar da shi.
To amma kuma wannan shi tsagwaransa ne.
Wannan tsagwaransa ne, ba a ƙara masa sukari ba, ba a ƙara masa wani abu ba, Sinadari wanda zai sa shi rashin lalata ko wani abu.
Sinadari dai na wani abu.
Wannan tsagwaransa ne. Da haka idan ka yi shi ka ajiye, za ka iya sha a lokacin. In kuma baka sha a lokacin ba ma, za ka iya sa shi a abin sanyaya abu zuwa wani lokaci sai ka sha.
Tunda shi dai ba za ka iya ajiye shi ya daɗe a waje.
In ka ajiye shi a waje zai lalace. Wannan shine magana ta gaskiya.
Ya kamata dai a lokacin da mutum ya yi shi
Yawa, ya yi amfani da shi.
Amma in yana da wajen adani?
zai samu Shine amfanin sama. Yawanci ana yi ne lokacin da ake buƙatar sa, lokacin duk wani abu irin wannan na wanda yake zuwa na al'ada na asalinsa, in ka lokacin da kake amfani da za ka yi amfani da shi, lokacin ake so ka yi shi, ka ɗauka ka yi amfani da shi. Idan kuma ya zama maka dole, ya maka yawa, ba za ka sai ka sa shi a cikin abin da yake sanyaya, na'urar sanyaya abu, sai ka ajiye shi zuwa wani lokaci.
To kamar yadda ka yi wannan bayani, shi kaga da ruwansa ko ka mutum ya samu ya amfani da shi a hakansa, duk kusan ɗaya ne.
Duk kusan ɗaya ne.
Duk ɗaya ne ma kai.
Eh, duka ɗaya ne, duk abubuwan da yake
Shi dai wannan ya kame da shi wani ɓangare ne na wani abu, ka sarrafa shi.
Ka sarrafa shi.
Ka ɗan ƙara masa ruwa.
Ka ƙara masa ruwa.
Wanda za ka yi amfani da shi ka sha.
Sai dai bambancin wannan, tunda akwai totuwa totuwa da wasu abubuwa, zai ɗan ɗaga maka ciki saɓanin ruwan.
Ruwan da
Oh, saɓanin ruwan.
To masu kallon mu, kaɗan daga cikin bayani akan tufa kenan da kuke ta ji daga bakin Malam Nazir Ahmad Sharifai. To ba Malam Naziru, yanzu wani bayani za ka kare wa masu kallon mu na kamar da misali a lafiyance, shi shan wannan abin yana da lokaci ko kuma yana da ka'ida?
A shi wannan dai yanzu misali, idan kullum za ka iya guda ɗaya ya wadatar da kai. In ma ba ka samu ba, ko a sati ne ka sha guda Ya samu dama.
A daidai lokacin da mutum ya samu dama. Ya san inda ya ci wannan.
Kuma yanayin nau'in jikinsa yana ɗauka. Ka san halitta halitta ne, wani akwai abin da yana ci, akwai abin da baya ci. Ba mu ce maka lallai lallai ba. Kamar ni yanzu kaga bana iya cin ɗata, na ci tana tamun da zuciya. To halitta ne, ba a ce maka lallai lallai ba.
In dai jikinka yana ɗauka baka, to za ka iya amfani da shi. Ka amfani da guda ɗaya a kullum, ko kuma duk bayan kwana 2, ko kuma a sati ma sau ɗaya.
To masu kallon mu, lokaci da yana nema ya mana halinsa. To a gurguje, Malam Nazir, me za ka iya ƙarin bayani a ƙarshe da za ka gaya masu kallon mu kafin mu rufe shirin?
Abin da nake bayani a kodayaushe, mutanen da saboda cututtukan nan na daji suna yawaita, ya kamata mutane su dimfari cin 'ya'yan itacen nan, saboda yana da matuƙar mahimmanci wajen garkuwa da ciwon nan na daji. Kuma a dinga tsaftace shi, a wanke shi, kuma sannan a kula da wannan ƙwallon da yake tsakiya, a fitar da shi, kada a ci da shi.
To masu kallon mu, a nan muke cewa Malam Naziru, mun gode da wannan lokaci da ka samu ka ba mu dama ka zo har kai mana wannan bayani akan wannan ɗan itace, wato tufa, wanda na san da yawa daga cikin masu kallon mu za ku amfana daga bayanin da ya mana, kuma za mu ci gaba da kula da lafiyarmu da kuma yadda za mu kare kanmu daga wasu cututtuka wadda ba tare da sai mun dangana da asibiti ba. Amma kuma duk da haka dole sai mun tsaya mun ga abin da likita ya ba mu shawara akan mu dora wa kanmu, ko kuma ya dora mu akan turbaci, saboda akwai cututtuka da dama wanda a likita zai ce maka kar kai amfani da kaza, kar kai amfani da kaza. Masu kallon mu, wannan dama ce wacce ya kamata ku ga abin da ya kamata, kuma abin da aka dora ka akai ka bi. Ba wai ka ce a dan ka ga an ce a shiri kaza sai na yi kaza ba. A'a, za ka je ka samu likitan ka, in ya ce kaffa ka ci tufan nan ma ba a matsayin ka na mara lafiya, karfa ka ci. Kar ka ce a na ga wani shiri an ce lalle a ci. Wanda komai za a je akwai shawarwari da ake bi na likitoci, wanda su ne suke babban abubuwan da suke taimaka mana masu amfani a jikin, wanda abin da suka gaya mana inda an mun bi ka'idojinsu. To masu kallon mu, a nan nake cewa mu huta lafiya, sai wani satin in Allah ya kai mu a cikin wannan shiri na Abincin Mu Maganin Mu. Ni ne mai gabatar da wannan shirin, sunana Tijjani Shehu Yahaya. A biyo mu sati na gaba, ko in ce a tara a sati na gaba, inda za ku ga mu ɗauke da wani sabon shirin da wani bako na musamman da muka kawo, wanda zai muku bayani akan menene ma wani kayan abincin da za mu kawo, wani nau'i na kayan abincin da za ku gani, zai muku bayani a kansa, a kusan amfaninsa a jikinmu da kuma yadda za mu yi amfani da shi da kuma yadda za mu kare kanmu ma da amfani da shi in ma wannan abin yana da wani matsala ga jikin ɗan adam. To nake cewa mu huta lafiya, sai Allah ya kai mu wani sati na.